الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 21 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Alƙaulin Nadi fi ru'an Nabi allati ra'aha aw awwalaha na Abu Muhammad Muhammad bin Insan Farhat, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin arru'a a thalitha ashar, mafarki na 13 ko ru'yatu Harithatu bin Nu'man, mafarkin da annabi yayi ya ga Harisa ɗan Nu'man, a inda yake ba Aisha labari cewa ya ji karatun Alkur'ani ne. Da ya tambaya sai aka ce ai Harisa ɗan Nu'man ne yake yi. Sai annabi ya ce wannan shine sakamakon biyayyan uwa, domin mutum ne da aka ce yana matukan biyayya ga mahaifiyar shi. A jiya na baku labarin wani mutum wanda saboda tsaban biyayyan mahaifiyar shi har yake gudun kar ya tafiya ta mutu ba gaban shi ba. Ana baku labarin ko? Ɗazu na kira shi a waya nake ba shi wannan labari, ya ce malam, ko faɗa nake da mutum na ji labarin yana kyautata ma uwar shi, ya ce na yafe mashi, ce ina da yaƙinin ba zai tozarta duniya da lahira. Ya ce duk yadda ka yi ma mahaifiyarka biyayya, daga ran da aka ce ta mutu ko sai ka shiga nadaman da baka san iyakanta ba, domin za ka fara tunanin ina da ma a ce za ta dawo duniya akwai wani nau'in biyayyan da ya kamata kai mata, baka samu daman yi ba. An gane wannan da kyau ku? Shi za mu ji tsoron Allah, iyayenmu amana ne gare mu. Wallahi duk wacce take da uwa a nan ko uba, to ta tabbatar da ta kula game da haƙƙin waɗannan mutanen. In ba haka ba, kina wasa da aljannar ke ce, aljannar ke saka cikin matsala. Allah shi kiyaye. Malai ce hazihin ni'ima wal fadila al'azima fi haqqi sahabi Harisa bin Nu'man. Wannan falala ne, wannan ni'ima ce mai girma dangane da haƙƙin wannan bawan Allah Harisa ɗan Nu'man. Wa huwa min alladhina shahidu Badaran, yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Wa mata sanata 50 min alhijra, kuma ya mutu hijira na da shekara 50, kenan bayan rasuwan annabi da shekara 40 ya rasu. Malai ce wa qad zakaran nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hakika annabi ya ambata anna min asbabi dukhulihi aljanna, ya ambaci dalilin shigan wannan mutum aljanna, huwa birrihi bi ummihi, shine saboda matukan biyayya ga mahaifiyar shi. Wala shakka inda ahlul ilmi fi zalik, malai ce babu wani malamin da ke shakkan wannan. Iz waradat ahaditha kathira, domin an samu hadisai masu yawa da suka zo, wa ayatin da ayoyi birjik, aksar fi aksar masu yawan gaske, fi fadlil birri, da suke bayani dangane da falalan biyayyan iyaye. Wa ilayka ghaidun min alfait, malai ci ga wani ɗan bayani ɗan kaɗan da za mu mutum dangane da alherin biyayya na iyaye. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ai ina ganin mun karanta mafarkin zuwa ƙarshe ko? Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya hukunta cewa kar a bauta ma kowa sai shi Allah. Wabil walidaini ihsanan, iyaye biyu kuma a tabbatar an kyautata musu. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, Allah maɗaukin sarki ya ce in aka samu ɗaya daga cikin iyayenka sun rayu tare da kai, aw kilahuma, ko su duka biyun sun girma suna tare da kai, Wala taqul lahumu uffin, kar ka yadda rikicin tsufa ya taso masa ka ce masa kash. Wala tanharhuma, kar ka kuskura ka daka ma uwa ko uba tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya ma iyayenka maganan mutunci, magana na girmamawa. Wakhfid lahumu janaha dhulli minar rahama, sannan ka sassauta duk wani mukami da kake da shi ne aljanah. Ilimi ne kai malami ne, mulki ne kai shugaba ne, sarauta ne kai basarake ne, mai kuɗi ne kai wa kowaye, in ya zo gaban iyayen shi ya zubar da wannan mukamin, yanzu sunan shi ɗansu. Wa hafid lahuma janaha dhulli minar rahama wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kuma dole ɗa kullun ya riƙa addu'a yana cewa ya Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Aya ta 23 da ta 24 cikin suratu al-Isra. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukin sarki ce wasainal insana biwalidayhi, mun yi umarni ga ɗan adam lallai ya tabbatar da ya kula ya mutunta iyayen shi. Hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyar shi ce ta ɗauki cikin shi rauni bisa rauni. Wa fisaluhu fi amain, sannan kuma ta yi wahala na shayar da shi har zuwa yaye a shekara 2. Mun gano wannan da kyau ko? Duk ɗan da ake sai ya zama mai ƙwazo, ƙwaƙwalwan shi da zuciyan shi ta nuna, an gano wannan da kyau ko? Ya zama babu irin shi, to a yi a shayar da shi nono na tsawon shekara 2. Gwargwadon ƙwangen da kike ma ɗanki ko, to gwargwadon yadda zai taso da na ƙasashiyan hazaƙa. Ya kamata ki san wannan. Da Allah maɗaukin sarki ya ce a shayar shekara 2, ya san me yake nufi. Ba shi yake yi ɗan ba, kuma ya san amfani da ya ce a kai shekara 2. Wa fisaluhu fi amai, ya ce anishkurli, ka gode min, wal walidayka, kuma ka gode ma iyayenka, ilayyal masir, makoma dai gare ni take. In ma mutum bai bi iyaye ba, ƙarshen tuka-tuka zai koma ga Allah. An gano wannan da kyau ko? Wannan ayan ta zo cikin suratul Luqman aya ta 14. Bari ku ji, akwai wani mutum a ƙasan Saudiya a zamanin Sheikh bin Baz yana raye. Wannan mutum ma'aikacin gidan waya ne, yana aiki ana biyan shi, kuma abin da ake biyan shi yana iya isan shi ya ci, ya ci da iyalan shi, sutura da komi na gidan shi ba wata matsala. Ana nan sai makocin shi ya rasu, kuma wannan makoci nashi mutumin kirki ne. To sai ya ga dan menene zai bar 'ya'ya da mata na makocin shi su tozarta, kuma bai da raran abin da zai iya ɗiba na musamman ya riƙa ciyar da wa su waɗannan makotan, dole sai cikin me? Sai cikin albashin shi. To sai ya raba albashin biyu, rabi sai ya aje a gida, rabi kuma ya ba matan makocin. Kun ga ba ta yanda za a yi rabin albashi ya ishe shi, tunda a ce cefanen gidan shi 1,000 ne yake isa. To yanzu ga gidan makocin shi ya ƙara a kan shi, yanzu sai ya ba da 500 a gidan shi, ya ba da 500 a ina? A gidan makocin shi. Yanzu yana neman cikon rarar nawa? 500. An gane? Sai ya duba sai ga ai 500 ɗin ma da yake ba da a ci da waɗancan marayun, to bai isan su. Kenan yanzu yana neman cikon nawa? 1,000. To in ya je aiki ya dawo bayan ya huta, sai ya ɗauki motan shi sai ya riƙa kabu-kabu, yana zagayawa, abin da ya samu sai ya tara. In ya tashi sai ya ware 1,000 a gidan shi na wata, ya ware 1,000 na waɗancan marayun. An gane? Ana nan sai wani mutum sai ya mafarki a Jidda ko a Riyadh cewa ya ga annabi, annabi ya ce ya tafi garin nan, ya tafi Madina. Aka ce ko a Maka ne ko a na manta yadda na karanta, tabbataccen abu ne. Ya tafi, a mafarkin aka ce annabi ya gaya mai har lamban gidan mutumin, ya je ya same shi ya gaya mai cewa ni da shi za mu zauna a haka aljanna. Wannan mutumin ya ƙi.
Ya ƙara mafarkin cewa ka tashi ka je ka gaya mai, bai je ba. Ya ƙara mafarkin ya ga annabin, annabi ya ce kai in aike ka ka ƙi zuwa ko? Sai ga annabi ya fusata. Kun gane? Ya ga annabi ya fusata, bai ƙara ganin annabi kuma daga ranan nan. Kun gane wannan da kyau ko? Shikenan. Da ya tashi hankalin shi sai tashi, sai lallaba, sai ya tafi wajen Bin Baz. Sai gaya Bin Baz duk mafarkin da ya yi. Bin Baz ya sa aka ɗauke su a mota, aka bi wannan adireshin. Ana zuwa wannan adireshin sai ya faɗa gidan wani mutum. Bin Baz ya tambaye shi ya ce ya sunanka? Ya faɗa, sai ya ji sunan ya yi daidai da wancan sunan. Ko za ka ba mu tarihinka? Ya ce to, ya ba da tarihin shi, ya ce sai dai kuma yanzu shi ma'aikacin gidan waya ne, kuma in ya dawo dai yana matsa ma kanshi wajen kabu-kabu da mota, domin ga yadda yake kula da waɗannan marayu da sauransu da sauransu, gashi gashi. In ba zai ce Allahu akbar, ya tabbata. Dama annabi ya ce ana wa kafin yatimi fil janna ka hatayin. Ya ce mafarkinka gaskiya ne. Ya ce to annabi ga abin da aka yi mafarki ya ce a gaya maka. Kenan yanzu ya ƙara zage me abin da ya kamace ku kenan. Yanzu kaga shi wanda abin ya faru da shi ba a yi mafarkin an gaya mashi ba sai wani. Wannan yana nuna shi wanda ma yi mafarkin ya ga annabin shi ma mutumin kirki ne. Inda za a zazzakuɗa za a gano wasu abubuwan arziki da mutunci da nagarta wanda yake yi. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Allah jama'a mu zo mutanen kirki, mu zo mutane masu mutunci, mu zo mutane masu nagarta. Yanzu kun ga wannan bin uwa dai kun ga ta kai shi aljanna. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wancan hadisi da muka karanta na Nu'man, al-Imam Ahmad ya fitar da shi a juz'i na 6 a shafi na 36 da shafi na 151. Al-Imam An-Nasa'i ma ya fitar da shi fi Fada'il Sahaba a shafi na 129. Abu Ya'la al-Mausuli ya fitar da ruwaya a cikin Musnad juz'i na 7 shafi na 399. Abdulrazzaq as-San'ani ya fitar da shi a cikin Al-Musannaf a juz'i na 11 shafi na 132. Abu Nu'aymin ya fitar da shi a cikin Hilyatul Awliya juz'in farko shafi na 356. Al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da ruwayan a cikin Al-Mustadrak juz'i na 3 shafi na 208. Wa qala, ya ce haza hadisun sahihun ala shart shaykhaini. Wannan hadisi ingantacce ne, ya inganta a bisa sharɗin Bukhari da Muslim. Walam yukharrijahu wa wafaqahu az-Zahabi. Al-Imam az-Zahabi ya mara mai baya cewa hadisin ingantacce ne. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce ar-ru'ya ar-rabi'a ashar, mafarki na 14, ru'yatu siwak, mafarkin aswaki. To mafarkin aswaki. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda ya ce, arani atasawwaku bisiwakin. Annabi ya ce gani na yi a mafarki ina ta aswaki. Faja'a ne rajulani, ina cikin aswakin sai wasu mutane biyu suka zo wajena. Ahaduhuma akbaru min al-akhar, ɗaya ya fi ɗaya, ma'ana ɗaya wa ne ɗaya ƙani ne. A zahiri ɗaya ya girma ɗaya kawai in short. Fatanawaltu siwakal asgara minhuma, annabi sai ya ɗauki wannan aswakin sai ya miƙa ma ƙaramin. Faƙila li, sai aka ce man kabbir, a babban. Fada fa'atuhu ilal akbari minhuma, sai na miƙa ma babban wanda ya fi girman shekaru. Kun gano wannan da kyau? Duk abin da za a yi da babba ke fara kafin ƙarami. An gane? Ba abin da ƙarami ya fi babba, ba a taɓa yin wannan karatun ba a duk duniya. An gane? Idan aka ɗauki wani abu za a ba, to babba ake ba a farko. In aka zo za a yi magana, to babba yake fara yi. In za a hau abin hawa, babba yake fara hawa.
Duk abin da za a yi ana gabatar da wa babba akan ƙarami. Inda kawai ake gabatar da ƙarami akan babba sai a majalisi ne wajen zama. A ce yanzu muna zaune a nan, sai a kawo wani abu, in zan fara rabawa a ƙa'ida dole ta ina zan fara? Dama. Yanzu ba ƙaramin ne aka fara ba, an fara kula da hanyar mai damaitawa ne, sai aka sa a ƙarami ne a wajen. Akwai lokacin da aka kawo nono, annabi ya sha, kun gane, sai miƙa ma Ibn Abbas. Ibn Abbas sai ya karɓa, sai na Umar ya ce haba, a fara ba Abubakar. Sai ce ba zan fifita kowa game da inda annabi ya sa baki ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ya shanye abin shi. Ran nan an zo an kawo nonon, annabi ya sha, sai a daman annabi wani ba ƙauye ne, a hagu kuma sai da na Abubakar ne. Annabi ya haka zai mika, Umar ya anshe mika ma Abubakar. Gani. Shine lokacin da aka kawo Aisha ta tare gidan annabi a matsayinta na amarya. An zo an zazzauna, sai annabi ya ɗauko madara sai ya sha. Ya sha madaran sai miƙa ma Aisha. Sai ta ansa, tana jin kunya irin na amare, suka daka mata tsawa, kin bar koko hannun annabi, an sake sha. Sai ta ansa sai ta sha. Sai annabi ya ce ki miƙa musu kowanne ta sha cikin iyayenki da suka roko ki. Sai suka ce a'a, ki dai miƙa manzon Allah tukuna, shi ya ba mu. Sai annabi ya gane, da ya ansa sai ya sha, sai ƙara ba su, sai suka ansa sai suka sha. Dabaransu shine ba za su sha ragowan ragowa za su sha, su ma suna da wayo a shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ai haka ake yi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine aka ce babban za ka fara ba. Yanzu duk abin da za a fara da wa ake farawa? Da babba. Duk inda babba yake, ko da an fi shi shekaru, shine babba. An gane? Yanzu babba na shekaru, yanzu idan aka zo in harkan ilimi ne, wanda ya fi ilimi shi ke gaba. Misali aka zo za a yi limanci a nan, an gane wannan? In an tashi sa liman, za a sa liman ne wanda ya fi iya karatu. In fa yanzu za a sa liman, amma dama wajen yana da liman, to liman ne zai ta limanci har ya mutu, ko da ko wanda suke bayan shi sun fi shi iyawa. Amma yanzu muka gina masallacin nan, a ce an gina Maguma, yanzu aka gina ta aka yi masallaci. To yanzu aka zo za a sa liman, sai ga masu aikin limanci duk sun zo, to za a duba wa ya fi hadda kuma ya fi iya karatun. In duk haddansa ɗaya ne, 60-60 ne, to sai a duba wane ne cikinsu ya fi sanin sunna. In duk sanin sunnansa ɗaya ne, sai a duba wa ya fara hijira. Mun gane? In kuma duk sanin su ɗaya ne, in a zamanin yanzu ne, sai a bincika a gano wane ne ya fara shiga Izala, misali ya fara hijira daga can zuwa na, misali nike yi, to shi za a sa. In aka rasa wannan, sai a duba cikinsu waye girma wani na shekaru, shi za a gabatar. Na ina kawo muku tsarin ne, kowanne da mahallin shi yadda ake yin shi. Kun ga in na wajen zama ne, kun je inda ake sawa ko? In na wajen limanci ne, kun je inda shekaru yake. Amma in na harkokin yau da kullun ne na abada ko ai kaza, to wanda ya fi shekaru ake sawa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Qala Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar, Allah madaukin sarki ya ji kanshi, ya ce a cikin Fathul Bari, juz'in farko, shafi na 425, ya ce qala Ibn Battal, Ibn Battal ya ce. Yanzu ku ga abin mamaki, kafin Ibn Hajar yi sharhin Fathul Bari, sharhin Bukhari, Ibn Battal ya riga shi. Kuma na Ibn Battal din sunan shi Fathul Bari shi ma. Amma Allah da yake shi ke da baiwa, sai me? Sai fifita Ibn Hajar da littafin shi akan na malamin shi. Allah kenan. Ya ce fihi taqaddimun, fihi taqaddimi dhil sin, ana gabatar da mai shekaru fi siwak, wajen ba da aswaki, wa yaltahiqu bihi at-ta'am, har wajen rabon abinci ma. Mun gane, in za a raba abinci ana fara ba waye? Manyan tukuna, Sannan ƙanana. Mun gano wannan da kyau ko? Manya ake fara ba, sannan a bawa a ba ƙanana. Wa sharab, haka in za a ba da abin sha. Wal mashi, haka wajen tafiya. Wal kalam, wajen magana ma babba ake fara ba dama yayi. Ni na rasa inda aka waye gari aka ce wai yanzu babu babba, duk wanda ya fi hayaniya wai shi. Ina ke wannan addini? An gano a ko ina akwai babba, ko a gidan giya akwai shugaban 'yan gidan giya, ko babu? Gidan karuwai ma akwai magajiyan karuwai, ko ba ta? Allah ya kiyaye. Qala al-Muhallab, malam Muhallab ya ce haza malami tarattabil qaumi fil julus. Ala ce nan za a yi wannan aikin ne in mutanen ba zazzaune suke ba. Fa iza tarattabu, in ya zama a zazzaune suke, fa sunna hina izin, sunna a wannan lokaci taqaddimul ayman, ana fara gabatar da na dama ne. Wa huwa sahih, wannan shine ingantacce. Wa sayatil hadisa fil ashriba, hadisi na nan zuwa nan gaba a mafarkin da annabi yayi dangane da abin sha. Wa fihi anna isti'mal siwakil ghairi laysa bi makruhin. A cikin wannan akwai bayani akan mutum ya amfani da asuwakin wani, ba abu ne abin da shari'a ke kyama ba. Za ki iya ɗaukan asuwakin wani ko na take amfani da shi, amma da sharɗin sai kin wanke. In kin gama amfani da shi kuma ki wanke. An gano wannan da kyau ko? Kamar misali, za ki iya baki soso na take amfani da shi, amma ƙa'ida ita da ta wanka ta gama sai ta wanke soson. Kasa akwai ƙauyawan da sun wanka haka suke barin soson da me da kumfa. Kenan duk dauɗan da kika cire a jikinki yana ina? Yana jiki, saboda ƙauyanci. Watan ta gama brush haka za ta aje brushin, ba ta wanke ba, saboda ƙauyanci. In ta gama asuwaki haka za ta aje asuwakin da yamun bakinta da dauɗan da ta wanke, haka za ta aje shi. Ba a haka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu misali, ba safa ne kuke sa a kafanku ba? Kamata ya ce kullum kika ji zaki kwanta bacci sai kin wanke safanki, kin wanke ta tsaf, ki shanya kafin safe ta bushe, ki ƙara sa abinki. Amma wata fa a sati sau ɗaya take wanke safanta. Mun gano wannan da kyau. Shi yasa in ta shigo ɗaki sai mai gidan ya ce, wai me aka aje a ɗakin nan? Ta ce ba aje komi ba. Ya ce a duba, ba wani inda yaro ya kashi ko fitsari ba gani ba. Yan laɓe, kwantar da hankalinta, safanta ne. Allah ya samu dace. Mala ce illa annal mustahab an yaghsilahu, abin da aka so in mutum zai amfani da asuwakin wani to ya wanke, summa yasta'milahu, sannan sai ya aiki da shi. Wa fihi an Aisha fi sunan Abi Dawud, hadisi ya zo a cikin ruwayan Sayyida Aisha wanda Abu Dauda ya ruwaito a lamba na 52. Albani ya inganta hadisin a cikin Sahih na Sunan Abi Dauda. Qalat, Aisha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yutini siwak, annabi yana bani asuwakin shi, li aghsilahu, don in wanke mai. Fa abda'u bihi fa astaku, tace kafin wanke sai na goge bakina da shi. Summa aghsilahu, sannan in wanke, summa adfa'uhu ilaihi, sai in kai mashi. Wa hadha yadullu ala azimi adabiha, wannan yana nuna ladabin Aisha, wa kibir fitnatiha, da kuma irin yadda take da kaifin basira. Li'annaha lam taghsilhu ibtida'an, ai bata wanke asuwakin daga bata ba, hatta la yafutuha al-istishfa'i bi biriqihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ballantana waraka da albarkan da ke jikin yamun da ya rage na annaba a jiki a ce bata samu ba, kuma sai ta kwashe albarkan sai ta wanke. Summa gasalathu ta'adduban, sai ta wanke kuma saboda biyayya ga annabi, wamtisalan, da ƙoƙarin bin umarnin da aka bata. Wa ya hatamilu an yakuna al-muradu bi amriha bi ghaslihi tatyibuhu, abin da ake nufi da ta wanke shine kila asuwakin ya bushe ne, annabi yana son a jiƙa mashi, wa talyinuhu, dan yi taushi, bil ma'i, da ruwa, qabla an yasta'milahu, kafin annabi ya amfani da shi. Wallahu a'lam. Wasiwaku inda ahli ta'abir, mafarki, in mutum ya mafarkin asuwaki a wajen malaman fassarar mafarki, min alfitra, yana nuna cewa mutum yana kan addini ne. Wa hazihi ru'yatu, wa hazihi ru'ya Ahlus sunna, mafarkin asuwaki to mafarkin Ahlus sunna ne.
Dan bid'a baya mafarkin asuwaki sam. Ki mafarki ganki da asuwaki a ta asuwaki, to alaman kina kan sunna ne. Famar ra'a annahu yastaku, duk wanda ya mafarkin yana aswaki, fa innahu yakunu muhsinan ila aqaribihi, to zai zama mai kyautata ma makusanta, wasilan lirrahmihi, zai zama mai sadar da zumunta ne. Malaci haka za dhukira fi kitabi Tafsir al-Ahlam al-mansub libn Sirin. Malaci haka ya samo a cikin littafin Tafsir al-Ahlam wanda ake danganta ma Ibn Sirin rahimahullah a shafi na 49. An gano wannan da kyau ku? Shi hadisin babin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba na 246, Muslim a lamba hadisi na 2471. Kun ji mafarkin me? Asuwaki. Ar-ru'ya al-khamisa ashar, mafarki na 15, hadisi ikhtisamil mala'il a'ala. Za mu tattauna dangane da musun da manyan mala'ikun Allah suke yi. Allah ne da kanshi ya zo wajen annabi a cikin bacci, suka tattauna da annabi, har ma ya nuna ma annabi ɗaya daga cikin siffofin shi. Sai tambayi annabi, wai ka san musu da gaddama da manyan mala'iku da suke ƙololuwan sama suke yi, ko me ya ja wannan musun? A nan ne za mu tattauna, shin ya halatta kuma zai iya yiwuwa a ce mutum ya yi mafarki ya ga Allah? Wannan yana da mahimmanci kenan. Kenan ko da tafiya zai kama ki zuwa umara a gobe, ki dakata sai jibi, sai an yi wannan karatun da ke tukuna. Ai mun san za a iya yin mafarki an gawa, an ga annabi aiko. To zai yi mutum ya mafarki ya ga Allah? Eh, kuma za a iya mafarkin an ga Allah da siffa ne, kuma da wani irin siffa? Mun gano wannan da kyau ko? Domin wannan ya kamata a ce mutum ya iya sanin wannan. Mun dai san ba ta yadda za a yi ɗan adam iya ganin Allah a duniya nan, ko zai yiwu? To amma za a iya mafarkin an ga Allah a cikin bacci, kuma me za a gani? Domin kin ce kin ga annabi a cikin bacci, malaman hadisi za su tambaye ki wasu irin siffofi ki ga gani, dan sai an auna wannan mafarki naki da shama'ilul muhammadiyya, kama na annabi da kuma ɗabi'u irin na annabi. An gane wannan da kyau ko? Idan wannan ya daidai, to shikenan sai a karɓa. In bai daidai ba, to ba za a karɓa ba, sai a ce ba annabi ke gani ba. An gano wannan? Da za ki mafarki ki ga wani kina roƙon shi ya baki wani abu ya ƙi, to ba za a ce kin ga annabi ba, dan za a ce annabi ba marowaci ba ne. An gano wannan? A ce ki mafarkin wani huƙeƙen mutum, ba annabi ke gani ba, annabi ba huƙeƙe ba ne. Ko ki mafarkin wani dogo ba ki ganin kanshi, ko wani ɗan gajere, duk za mu tattauna wannan. Annabi ba gajere ba ne. Ko ki ga wani baƙi da askakken gemu, annabi ba baƙi ba ne, kuma annabi bai da askakken gemu. Sai an gaya miki siffofin annabi duka. In ke ga wannan siffan, sai a ce to me ya ce maki, me ke ga yana yi? An gane? Sai an tabbatar da duk waɗannan abubuwan, sannan sai a tabbatar kin yi mafarkin annabi. To dangane da mafarkin Allah, in zai yiwu a yi, shin shi za a ga irin waɗannan siffofin ne koko ba za a gani ba? Shin za a ji wasu maganganu ne koko ba za a ji ba? Shin za a ga wasu ɗabi'u ne koko ba za a gani ba? Wannan sai in Allah madaukakin sarki ya kai mu zuwa gobe za mu tattauna wannan bi iznillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.